Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Yau zan sanar da kai babban sirrin da baka sani ba, ni ne na kashe ubanka domin na sauya tsarin gidan sarautarmu, saboda shi ne kaɗai baya ba ni haɗin kai a cikin 'yan majalisar sarki. Ko da ji wannan batu sai sarkin yaƙi ya daddage ya kurma ihu kuma ya zara takwabinsa ya ɗaga ta sama ya kai wa attajiri Huzulu sara, amma sai shugaban kurkukun ya yi ya zara tasa takwabin ya kara saran ya dube shi a fusace ce, ai yanzu baka da sauran iko akan wannan fursuna face mun sami umarni daga wajen sarki ko gimbiya. Ko da ji wannan batu sai sarkin yaƙi ya kama da tsananin baƙin ciki gami da takaici, domin inda ya san cewa attajiri Huzulu ne ya kashe masa mahaifinsa, da tun ɗazu akan hanya zai kashe shi, sai dai ya fuskanci kowane irin hukunci daga wajen sarki. Cikin tsananin fushi sarkin yaƙi ya daka wa shugaban dakarun gidan kurkukun tsawa ya ce, ka bani attajiri Huzulu na kashe shi yanzu take a nan, ko kuma kai na yaƙe ka na kashe ka. Kurjin haka sai gaba ɗayan dakarun da ke tsaron kurkukun suka rugo da gudu zuwa bayan shugaban nasu suka zazzara takubbansu. Sai gashi sarkin yaƙi da dukkan dakarunsa sun zama ‘'yan kaɗan a cikinsu. Attajiri Huzulu ya sake bushewa da dariyar mugunta a karo na biyu, ya dubi sarkin yaƙi ya ce masa, kai yaro, ni murucin kan dutse ne, ban fito ba sai da na shirya. Bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne, ka je ka rungumi ƙaddara, ka ƙarasa rayuwarka a matsayin bawan sarki. Idan kuwa ka ce za ka taɓo tsuliyar dudu, wanda a halin yanzu barci yake yi, to fa idan ya farka sunanka gawa. Ko daga faɗin hakan sai attajiri Huzulu ya dubi wannan narkeken ƙato, wato shugaban dakarun kurkukun ya ce, ya kai Mandazi, maza ka sa a kai ni ɗakina. Ba tare da wata gardama ba kuwa Mandazi ya sa aka kwance sarƙoƙin da ke hannun attajiri Huzulu da ƙafafunsa, aka riƙe hannayensa aka tafi da shi. Su kuwa su sarkin yaƙi sai aka ritsa su da makamai har sai da aka ga sun juya sun fice daga cikin kurkukun gaba ɗaya, sannan aka rabu da su aka mai da ƙofa aka rufe. Nan fa baƙin ciki ya turnuƙe sarkin yaƙi, ya dubi gaba ɗayan yaran sai ce, hakika birnin Misra ba ta sarki ba ce, ta attajiri Huzulu ce. Gimbiya ba za ta iya yaƙi da attajiri Huzulu ba, tunda sarki ya kasa. Mu ƙalilan ne a cikin wannan masarautar, ba ma tare da Huzulu. Duk abin da ya faɗa sai ya faru, tabbas nan da cikar sa'a uku za a fitar da shi daga cikin wannan kurkuku. Kurji wannan batun sai ɗaya daga cikin yaran nasa ya dube shi ya ce, haba ya shugabana, ta yaya za a iya zuwa a fitar da attajiri Huzulu daga cikin wannan kurkukun mai tsananin tsaro haka, alhalin sama da shekaru 100 baya ba a taɓa samun fursunan da ya taɓa guduwa ba daga cikinsa ba. Kurji wannan batun sai sarkin yaƙi ya jinjina kai ya ce, ai kuwa yau za ka ga abin mamaki da idanunka, lallai abin da bai taɓa faruwa ba a ƙasar nan yau zai faru. Yanzu abin da zai faru, za mu samu waje mu ɓoye mu zuba idanu mu yi kallo kawai. Ko da gama faɗin hakan sai sarkin yaƙi ya ja gaba ɗayan dakarunsa suka ruga zuwa can saman wani tsauni da ke can nesa kaɗan da inda kurkukun yake suka kwanta. Da yake akwai tarin bishiyoyi masu duhuwa a kan tsaunin kuma gashi dare ne, babu yadda za a iya mutum ya gane cewa akwai mutum a saman tsaunin. Haka dai su sarkin yaƙi suka ci gaba da lambu a kan tsaunin har tsawon sa'a guda ba su ga wani abu ya faru ba. Har sarkin yaƙi ya yunƙura zai tashi tsaye, sai kawai ya hango wasu ɗaruruwan waɗansu manyan aljanu a can ƙololuwar sama sun tunkaro wannan kurkuku. Tunda sarkin yaƙi da dakarunsa suka zo duniya ba su taɓa ganin aljanu masu tsananin girma da muni irinsu ba. Nan take wasu daga cikin yaran sarkin yaƙin suka zube a sume, wasu suka haukace. Shi kansa sarkin yaƙin ba don yana da ƙarfin sihirin tsafi ba, da nan take zai haukace shi ma. Kai tsaye jibga-jibgan aljanun suka duro ƙasa bisa turba a tsakiyar kurkukun. Duk badakara da ya sha gabansu da nufin ya yaƙe su, sai dai a ga naman jikinsa ya zagonye ya zama ƙwarangwal. Suturar jikinsa ce kaɗai take ragewa ta zube a ƙasa. Al'amarin da ya razana dukkanin dakarun kurkukun kenan, suka rinka rugawa da gudu suna ɓuya.
Kai, ba ma dakarun kurkukun ba, hatta fursunoni ɓuya suka rinƙa yi. Duk da cewa sun sami damar guduwa saboda tsoron yin arba da waɗannan mugayen aljanun. Ko bango aljanun suka dosa, sai dai kaga ya rushe ya zube ƙasa. Ƙofar ƙarfe kuwa narkewa take ta zama ruwa. Shugaban dakarun kurkuku kuwa, wato Mandazi, danansa ya buɗe ɗakin da attajiri Huzulu ke ciki, ya fito da shi ya damƙa wa aljanun. Ba tare da attajiri Huzulun ya yi wata razana ba, kawai sai ya nufi ɗaya daga cikin aljanun. Yana ƙyaƙyata dariyar farin ciki, take aljanan ya zube ƙasa a gaban shi kuma ya haye bayansa ya tashi da shi sama. Gaba ɗaya sauran aljanun ma sai suka tashi sama suna masu rufa masa baya. Kafin cikar daƙiƙu sun lulluƙa zuwa ƙololuwar sararin samaniya suka ɓace ɓat a cikin gajimare. A sanan ne sarkin yaƙi ya miƙe tsaye zumbur ya shiga karanta waɗansu da lazuman tsafi. Yana tofawa yaransa waɗanda suka haukace da waɗanda suka suma sakamakon ganin waɗannan mugayen aljanun. Da ƙyar da su ɗin goshi ya dawo da su cikin hayyacinsu, sannan suka sauko daga kan wannan tsaunin suka koma zuwa cikin gari cikin tsananin fargaba da tashin hankali. Amzat yana cikin ɗakinsa a kwance, ya yi shiru lokaci zuwa lokaci yana juyawa, ya kalli mahaifiyarsa da ke kwance tana bacci cikin kwanciyar hankali. Ga mamakinsa sai ya ji wani daɗi ya lulluɓe masa zuciya. Tun tsawon lokacin da ya taso a duniya bai taɓa ganin mahaifiyarsa tana yin bacci mai daɗi da nutsuwa ba kamar daren wannan lokacin ba. Hakan ya sa shi ya miƙe a hankali ya komo tsakiyar ɗakin ya zauna yana dube-dube. A lokacin mamaki kuma ya kama shi, ba komai ne ya sa yake wannan mamakin ba face har yanzu ya kasa gano dalilin da ya saka Gimbiya Lashmin ta yi musu wannan taimakon. Tabbas ya san ruwa baya tsami banza. Duk da haka kuma sai ya ji wani tsoro ya lulluɓe masa zuciya. Ba komai ne ya sa fargabar a zuciyarsa ba face tunano attajiri Huzulu da kuma tsananin hatsabibancinsa. Tabbas ya san ba zai bar su a haka ba, saboda har yanzu yana tuna irin arangamar da aka yi da shi a farkon lokacin da aka kai masa sammaci. Akan Amzat ya kai ƙarar gaban sarki domin ƙwato musu dukiyarsu. Sun haɗu da attajiri Huzulu ne a kasuwa yana zaune a wata rumfarsa. Shi kuma Amzat ya koro jakuna ɗauke da ƙasa yana zagaye kasuwa da su. Cikin sauri ya saka aka kirawo masa Amzat. Bai wata wata ba ya shiga rumfar ya same shi. A wulaƙance ya dubi Amzat ya ce masa, har girman wuyanka ya kai da zaka shigar da ni ƙara a gaban sarki? To ka sani kai baka isa ka amshi ko sisi daga wajena ba, kuma duk duniyan nan babu wanda zai iya ƙwato maka ko da sisin kwabo daga hannuna. Jin haka sai Amzat ya ce masa, ai duk takamarka baka fi ƙarfin hukuma ba. Jin hakan sai attajiri Huzulu ya ƙilƙile da dariya, yaro man kare, tabbas har yanzu baka san wane ne attajiri Huzulu ba. Don haka idan kana cin ƙasa to ka kiyaye ta shuri. Na kara da mahaifinka ma bai samu nasara ba, bare kuma kai. Ai tsiya dai ka gamu da ita, kuma a haka za ka ci gaba da rayuwa a cikin tsananin talauci har zuwa ƙarshen rayuwarka. Ni kuma attajiri Huzulu hasken rana ne, idan na fito tafin hannu baya taɓa kare ni. Jin hakan ya sa Amzat ya juya cikin fushi yana faɗin, ni kuma zan tabbatar maka sarki goma zamani goma, duk yadda ka kai ga samun nasara akan wasu, to ni zan samu nasara a kanka. Ya fice daga rumfar ya bar attajiri Huzulu zaune cikin ɓacin rai. Amzat ya sauke numfashi a hankali sannan ya soma girgiza kansa. Tabbas ya san shu'umancin attajiri Huzulu, kuma ya san bare taɓa barinsu ba, dole ne ya nemi kawo musu hari. Don haka a daren yau ya kamata ya yi tunanin mafita tun kafin gari ya waye. Al'amarin Gimbiya Lashmin kuwa lokacin da ta baro turakar mahaifinta Sarki Sairan cikin tsananin baƙin ciki sai ta koma can tata turakar ta zauna tana tunani da nazari. Da farko sai ta miƙe tsaye zumbur da nufin ta fita ta kirawo dakarun da ke tsaron lafiyarta su raka ta zuwa can gidan sarki da ke bayan gari domin ta je ta nuna wa Amzat wannan sarƙa tasa da ke hannunta, ta tuna masa da duk abin da ya faru sa'ad da suna yara domin su kulla sabuwar soyayya a yanzu. Amma da ta tuno da batun attajiri Huzulu sai ta fasa fitar, ta kama kai kawo a cikin turakarta. Kawai jira take ta ga dawowar sarkin yaƙi domin ta ji abin da ya faru. Ai kuwa tana cikin wannan hali ne sai.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.